Ga shi nan ya tsugunna.
To ga dai.
Bello, ga kuɗi ne ya ba da ₦100,000.
Ga tara nan wacce ake wa Alasan Alganin Bello, ya biya wannan tara.
Ɗan dambe kowa ya kiyaye. Kuma wallahi daga cikin abin da ya ci ne ya ba da wannan kuɗi. Shagon ɗan Bature ya ba da ₦50,000, shi ma ya ba da ₦50,000, suka zama ₦100,000. Haka kowane ɗan dambe ya kiyaye, wasa ne ba faɗa ba. Kuma idan yaro matashi shaban irin ku irin ku, to ya kamata ku kiyaye, ku zauna lafiya, saboda ku mutane suna irin ku, irin suna kan ku, motsi in kai ana kallo. To ya kamata a kiyaye, a zauna lafiya, a yi wasa lafiya, amma a tsakiyar fili a yi tagagi, a yi komai da komai. Ta Allah ya kiyaye.
To kamar yadda kuke kallo, wato ga wato mai gidan Ramadan nan ya zo ne masa liƙi, wani babban soja ne shi ma wanda ya to wato tun daga wani gari ya tako ya zo har gurin Ramadan, gashi nan ya masa liƙi. To masu kallon mu dai kuna tare da Musbahu Kano YouTube. Ga Ramadan nan yana ɗaura hannu, za su yi damar shi da Manu Shagon Garkuwa. Wannan dai dan wahala ce iya wahala, dama tun farko har ga an saba ana yin ta. To ga kuma Manu Shagon Garkuwa nan. To ga kara nan tana ta tsinkewa. Manu ga Roge nan ya tsaya a kusa da shi. Manu Shagon Garkuwa ke. Shi da Roget gashi nan, Roget yana tsaye yana ganin irin daurin da ake yi. Ta komai da zai iya faruwa. Ramadan yana ɗaure nasa hannun, za a zuwa taka wannan wasa. Masu kallon mu, ga coach Sani Kurna, ta ga coach ɗan gona ma da baban gida shi ma. To ga dai Ramadan nan, ga to ga dai Ramadan nan zai taka nasa wasan. To ga ta Adamu gurin Sanata Tawa. To ga Sanata Tawa can hada jeho Martina ta. To ga mana nan an ɗauko shi shi ma. Ta ga mai ɗaura kaftin nan fa, Alhaji Nuhu Jos injiniya. Ga ɗan Hausa nan yana ɗaura kaftin, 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 kaftin na Ramadan. Injiniya Alhaji Nuhu Jos a kusa. To ga nan an ɗaura kaftin. To ga kuma Manu Shagon Garkuwa nan. To
Birnin Kebbi yawa ta Manu Bala daga hannun Kamalu.
To masu kallon mu dai ga dambe nan, wannan wahala an riga an saba ta shekara da shekaru. Wato Manu gashi nan da shi da Ramadan Garba Ramadan, wannan za a fafata wannan wasa gashi nan tsakanin Ramadan da shi da Manu. Ta
La ilaha illallah, ga damban nan za Tsakanin Birnin Kebbi da jihar Kano.
Ta. To ga nan tsakanin Birnin Kebbi da jihar Kano, Manu Shagon Garkuwa, Ramadan Garba. To ya tofe shi shi ma, kowa ya tofe kowa. Ramadan ya tofe shi, shi ma ya tofe shi. To ga dai ban nan, dama an riga an saba wannan wahalas, wallahi an riga an saba. Manu fa, la la, wallahi Manu da gaske yake. Ga shi na Manu.
Subhanallahi, tsakanin Birnin Kebbi da Kano.
Ta masu kallon mu, wallahi komai zai iya faruwa.
Ali Azim.
Ta ga Ramadan nan, Ramadan da Manu.
Wani kaina.
Ga dai dan banna, ga dan banna.
Ga bana an taka.
Ga dai damben nan, wahala ce iya wahala wannan dambe ta.
A gaya maka alƙalin Bello sun canja, sun kawo ya hayyata rasa. Subhanallahi, wanda kaina rabo ta ci, rabo ya ci, rabo ya ta sai shi.
Ayya, Ramadan gashi nan ya fara dafe shi, gashi nan ba, amma Manu, wallahi Manu gashi nan Zariya yake yi, so ke samu dama. Ga dai damben nan masu kallon mu, Musbahu Kano YouTube yake kawo muku wannan dambe. Ga dai damben nan, ga damben nan. Ayya, Manu fa ya fara dukan ciki, Manu ya fara haƙarƙari wallahi. Ayya, ya samu Ramadan wallahi, shikenan, gashi nan dai, ga dai damben nan. Ayya, Manu fa wallahi gashi nan, Manu fa kora shi yake. Manu fa gashi nan, Manu fa dama wahala ce iya wahala. Gashi nan, ayya, gashi nan, ayya, ya bar fara samun Ramadan, wallahi samun Ramadan yake yi, sai dai Allah ya kiyaye. Gashi nan dai, la ilaha illallah, Allah kiyaye. Wallahi Manu ba gashi nan, Manu ba gashi nan sama yake nema, gashi nan ya samu Ramadan, wallahi ya samu Ramadan, gashi nan Ramadan fa, kai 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 kai, wallahi yana tsaye da Ramadan fa, ana buga da me, gashi nan dai, ga dai dan banna, ga dan banna masu kallon mu, komai zai iya faruwa. Gashi nan dai ya dafe shi, gashi nan dai ta, ayya, gashi nan dai, wallahi koro koro Ramadan yake, Ramadan fa gashi nan dai. To ma ya kuma samu sa, amma ya riƙe. To labari ya ce a je a sha ruwa. To ba mu sani ba, ga dai Ramadan na coach ɗinsa yana bashi ruwa. Ramadan gashi nan dai, ba mu sani ba dai, na ga Ramadan ina ƙoƙarin shan ruwa, ga ma ni can. Wallahi ga dan nan an koma masu kallon mu, Musbahu Kano ito yake ga muku. To gashi nan Ramadan fa ya buga, amma na ga to gashi nan dai, ga dai lamban nan, Musbahu Kano yake kawo muku wannan dambe. Gashi nan dai, ga damban nan. La ilaha, wala mana fa zama yake nema har yanzu. Gashi nan dai, ayya, shi ma dai Ramadan ya samu, amma gashi nan, ayya, shikenan, shikenan, Ramadan ya yi rawa. Gashi nan dai ya bi Ramadan, amma Ramadan ya ɗauke, ya kore Ramadan waje. Wallahi ma ne ya kafa Ramadan, saboda Ramadan. An samu wani point a kan jihar Kano. Wallahi ma ne ya kafa Ramadan, Ramadan ya yi rawa amma bai faɗi ba. To wannan dambe dai Allah kiyaye. Ga damban nan, ga damban nan, ga dai damban nan. La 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 la, wallahi ma na fa ya tashi, ma na fa dama iya wahala ce. Ga nan dai.
Na ga Alasan na kuka. La ilaha illallah.
Ga dai damban nan, shikenan, Allah kiyaye, Allah kiyaye. Wallahi ma na fa har yake kaiwa, ga nan, ina Ramadan ya zaba, amma ba Ramadan shi ya duka, shi yake koma baya. Ga dai Ramadan nan, Ramadan fa hannun ya ki tashi wallahi. Gashi nan dai, ayya, ya samu Ramadan ya riƙe shi. Subhanallahi, subhanallahi. Ga dai Ramadan nan, Allah ya kiyaye. Ga dai Ramadan nan, Manu shagon garkuwa, ga shi nan dai shi yake da foyi, ya riƙe ni, ga shi nan. Ramadan kuma ya yi nasara, ya riƙe Manu wallahi. La ilaha illallah, subhanallahi. To amma ba Ramadan ya sha da kyar wallahi. To Ramadan a dan Hausa ya zo yana ihu a wannan dambe, wato Ramadan ya ga supporter suna ihu, ga nan supporter suna ta ihu, eh, gashi nan suna ihu. Ramadan ya fara yin nasara daga dawowarsa daga dambe, amma wallahi ya sha wahala. Ramadan da ya sha wuya wannan dambe, Ramadan ya sha da kyar. To ga mashaki ya bata rai. To ga mashaki. To a ya da mama. To gare Ramadan can fa gidan ya ruɗe, Ramadan ya samu nasara, amma fa Wallahi Ramadan ya tsallake rijiya da baya, saboda me? A damban gaba ke ɗaya Manu shi ya takure shi, ya kora shi har ko ina. To nan jamawa ne suke munna sun yi nasara. To yau ne za ka ce ga gwaninka ya yi kisa?
Sai dai mu ce muna ma Allah subhanahu wata'ala godiya, Allah ya kara mai lafiya da wadata, kuma muna godiya ga 'yan uwanmu Jamawa ga wannan nasara da muka samu. Mu ne Jamus, kuma ina Mamman Bashir Dan Liti godiya, kuma Allah Ubangiji ya sa ya fi haka.
Ba ka ganin cewa gwaninka ya gama shan wahala, so na kaɗan ya faɗi ma bai faɗi ba, an kora shi igiya ya fi sau uku?
To ai wahala wahala ga mai rai take ci, kuma kaddara musulmi take ce, in ta ci kafiri ta yi kunya, ko ba haka ba? Mun nasara muka buƙata kuma mun samu, kuma mun gode wa Allah subhanahu wata'ala.
To shi ke da mun gode.
Albishirin kuma abota cin kaji, musamman mutanen da suke bin hanyar garin Abuja. Malam Umar na Dukko Junction mai sai da kaji. Idan ɗanyu kake so akwai su, idan gasassu kake so akwai su, idan masu da kake so akwai su. Za ku iya samun mu a wayannan lambobi kamar haka. Ko biki ko suna, ku kira Umar mai kaji, zai kawo muku wayannan kaji duk inda kuke. Malam Umar mai kaji, kar ku bari a baku labari wannan babban sako. Ku biyo mu don cin wannan kaji a gurin Malam Umar mai sai da kaji na garin hanyar Abuja, Dukko Junction, hanyar shiga Mina, Neja kenan. Kar ku bari a baku labari, sai kun zo.
Ga dai nan mana shagon babba da dogon magon Zayyanu ya zama ba. Masu kallon mu, ga dai nan bana, wato mai ƙarfin bagon Zayyanu da mai ƙarfin Jamus. Ga nan, ayya, ya suma da shi, wallahi ya suma da shi. La ilaha illallah, ta ɓaci. Ya suma da mai ƙarfin bagon Zayyanu, har da shi aka daga shi. Kai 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 kai, Allah ya kiyaye. Wallahi ya zuma, kurke shi, Allah ya kiyaye. Kan ku sa ya tafiya yanzu. To mai ƙarfin bagon Zayyanu fa ya yi banna wallahi. An ce kwance hannunsa. Kai, Allah ya kiyaye, ku kwance ma hannun, wallahi baya gane kowa. Allah ya kiyaye. Kai, dan ba kyau ba malam. Kai, ku riƙe shi ba, kan ku sake shi. Sani yaron Mamman, ku taho da shi a hankali, kan ku yi garaje. Ga ƙwace roge nan zai kawo ruwa. Roget, kan ku samu ruwa da yawa fa. Roget, eh, wanke man fuskas. Allah ya kiyaye. Wallahi ya kasu, Allah ya kiyaye. Kai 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 kai, dan ba ne ba komai, za ka rama kai ma wata ran, inda rabon za ka rama. Allah ya kiyaye. Kada ku bar shi ta shi kadai, bai gama warkewa ba, bai gama warwarewa ba. Ka gani ko da kirke daga gabas. Roget, ka riƙe shi, ku tawo da shi. Ga na fa, gababuwan sun yi nauyi. To mai ƙarfin Jamus kenan dai. To mai ƙarfin Jamus ba har yanzu ba kasa daga ƙafa fa. Allah ya kiyaye. To mai ƙarfin Jamus fa na ga yana waiwaye waiwaye. Rike shi a hankali, ku fita fa, ku fita da shi. Tambaye shi dai normal, ana tambayar sa. Allah ya kiyaye gaba.
Ayya, mai nama fa, mai nama ya yi kisa wallahi, ga nan. Ya ilaha, eh, a'a, mai kisa ba, mai nama wallahi. Wato mai nama fa ya goge dan gurma ɗin nan wallahi. To a'a, dan gurma da ba wallahi, ka gani mai nama wallahi ya goge fa. Kai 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 kai. To mai nama ya yi banna, dan gurma da ne ba. To gurma da zai ku turo mata kuɗi ba ye. Ah, ragas ragas. Ga dai nan nan an yi ragas amma an koma. Ah. To.
Wannan fa bakin ya ji wahala ba, ganin ya suma, ya suma, ayya, ya daba, ya daba, ya ji bala'i dama tun da ya daba ai. To ga wani lambar nan ma mai abin dariya ta. Ayya. Ayya. Ayya, yanzu a suma ba. Ayya. Gashi nan dai. Ayya, shi kaɗai ma neman faɗuwa yake, gashi nan. Ga dai mana. Ayya. Oyo, gashi nan dai. To ya fasa ma fa. Ya rikice, gashi nan. Ayya. Dama na gaya muku yanzu a suma, Allah ya kiyaye.